A yau ranar Alhamis 26 ga watan Oktoba na shekarar 2023. Kafin ku ji abin da muke tafa da shi, ga kanin labarai.
To Sarfilu, wani harin mai kan uwa da wabi ya yi sanadiyar kisar mutane 16 a jihar Maine. Bayan makonni 3 da ɗan majalisar wakilan Amurka ya zaɓi Mike Johnson a matsayin sabon kakakin majalisar Amurka. Sannan za a ji cewa shugaban Amurka Joe Biden ya jaddada buƙatar cimma kafa ƙasashe biyu domin samar da zaman lafiya a ƙasashen Gabas ta Tsakiya.
To, kanan labaran duniya kenan. A yau Alhamis ne ake sa ran Kotun Kolin Najeriya za ta yanke hukunci akan sahihancin takardun kammala karatun shugaban ƙasa.
Magatakardan jami'ar da shi shugaban ƙasa ya halarta, wadda ake kira Chicago State University, ya yi rantsuwa, ya gabatar da wasu bayanai, amma ba a kotu ba, a ofishin lauyoyin shi ɗan takarar shugaban ƙasa.
Muna ɗauke da rahoton. Haka kuma za a ji cewa Majalisar Wakilan Amurka ta zaɓi sabon kakakinta bayan kwashe makonni 3 ana kai komo. Kowane ne shugaban?
Shi Mike Johnson dai a mutum ne da yake ina tama ya yi shekara 8 a majalisar nan, kuma yana cikin waɗanda sun goya da Sarki Trump baya.
Daga nan Alheri Abdu za ta shigo mana da shirin tana Domin Iyali, amma fa yanzu sai a gyara zama a fara shan kashi na farko na labaran duniya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, ga labaran duniya. An bayyana cewa mutumin da aka alakanta shi da kisar mutane a Maine mai ba da horo ne akan bindigogi wanda sojoji suka bashi horo, sannan an kwantar da shi a asibitin masu taɓin hankali ba da jimawa ba, a bisa sanarwar da aka wallafa a mujallar 'yan sanda. Duk da cewa ana ci gaba da gwabza fada tsakanin Isra'ila da mayaƙan Hamas a zirin Gaza, shugaba Joe Biden ya ayyana goyon bayan Amurka kan wato wata buƙata mai kamar wuya, wato buƙatar nan da Amurka ta daɗe tana fatan a cimma ta kafa ƙasar Isra'ila da ƙasar Falastinu masu cin gashin kansu. A wurin wani taron manema labarai da aka yi a fadar White House, Biden ya faɗa cewa bai kamata a kau da kai a game da buƙatar 'yan Falastinu ba. Yahudawa da 'yan Filistino duk sun cancanci su zauna tare cikin aminci, mutunci da zaman lafiya. Shugaban Amurkan ya ce hare-haren da 'yan kama wuri zauna masu tsatsauran ra'ayi suke kaiwa 'yan Filistino da ke zaune a yankunan yammacin gabar tekun Jordan da Isra'ila ta mamaye ya razana shi. Ya ayyana wato hare-haren da watsa ma wuta fetur. Kana ya ce 'yan kama wuri zauna suna kai hari kan Filisdinawa a wuraren da suke da 'yancin zama. Biden ya kuma bayyana damuwa a game da makomar mutane 200 da aka yi garkuwa da su, waɗanda aka yi imani cewa wasu daga cikinsu Amurkawa ne, waɗanda 'yan Hamas suka yi garkuwa da su a harin bazatar da suka kai Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba. A wani labari mai alaƙa da wannan kuma, Joe Biden a jiya Laraba ya fito ya yi furuci akan harin ramuwar gayyar da Isra'ila take kaiwa, wato take kaiwa Falasɗinawa a yammacin gabar tekun Jordan, biyo bayan harin bazatar da Hamas ta kai Isra'ila. Sannan ya ce zai jaddada manufarsa ta tabbatar da cewa an cimma manufar kafa ƙasashe biyu domin magance rikicin da aka yi gwamman shekaru ana yi tsakanin Isra'ila da Falasɗinu. Biden ya ce hare-haren 'yan kama wuri zaunan tamkar watsa fetur ne kan wutar da ke ci a Gabas ta Tsakiya tun bayan da Hamas ta kai hari. Dole ne a kawo ƙarshen wannan faɗan, wajibi ne a hukunta su, ya kamata a daina hakan nan. Abin da Biden ya faɗa kenan a farkon taron manema labaran da Prime Minister Australia Anthony Albanese, wanda ya kai ziyarar fadar White House. Gwamnan jihar California Gavin Newsom ya gana da shugaban China Xi Jinping ranar Laraba a Beijing, wanda hakan ke ba da kwarin gwiwar cewa China da Amurka za su iya aiki tare gabanin taron APEC da za a yi a watan gobe a San Francisco. Ana sa ran cewa Xi da shugaban Amurka Joe Biden za su gana a wurin babban taron tattalin arziki na Asia Pacific da za a yi a San Francisco daga 11 zuwa 17 ga watan Nuwamba. Ba a dai tabbatar da wannan zaman ba, duk da cewa ana kyautata zaton cewa ziyarar da ministan harkokin wajen China Wang Yi yake shirin kawowa Washington yau Alhamis za ta share fagen tattaunawa tsakanin shugabannin Amurka da China. Bisa bayanan CCTV, wato kafar yada labarai mallakar gwamnatin China, Xi ya faɗa cikin hirar shi da Newsom cewa Ina fata ziyararka za ta haifar da fahimta tsakanin ɓangarorin biyu, sannan kuma za ta taimaka ta wato ta wajen faɗaɗa aiki tare tsakanin China da California. Kana za ta inganta ci gaba mai ma'ana da za ta kai ga kulla dangantaka tsakanin China da Amurka. To, ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To, ina jima kaɗan Aisha ta sake da labarai. Kafin nan, hankulan 'yan Najeriya ya karkata zuwa kotun koli ganin cewa yau Alhamis kotun ta tsaya ranar da za ta yanke hukunci akan karar da jam'iyyun adawa suka shigar na kalubalanta sahihancin takardun kammala karatun shugaba Bola Ahmad Tinubu. Daga babban birnin tarayya ga wakilinmu Rukayya Basha.
Atiku da Obi na kalubalantar hukuncin da kotun sauraron kararrakin zaɓen shugaban kasa ta yanke ranar 6 ga watan Satumba. Lauyan Atiku da jam'iyyar PDP Chris Uche ya ce kudirin na neman izinin gabatar da sabbin shaidu ne bisa rantsuwar da magatakardar jami'ar Chicago ta Amurka ta yi, wanda hakan ya sa suke kalubalantar sahihancin takardun kammala karatun shugaba Tinubu. Yanzu dai kotun koli ta tsayar da yau Alhamis domin yanke hukuncin kan zaɓen na shugaban kasa. Shin ko yaya jam'iyyar APC mai mulki ta ji da wannan sanarwa? Bala Ibrahim shine daraktan sadarwa na jam'iyyar APC.
Da lauyoyin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar suka gabatar a gaban kotu ba wasu abubuwa ba ne a sabbi ko saɓanin abin da aka yi a baya wanda za su iya warware hukuncin da aka ɗauka ko kuma za su iya raunata a bukatunmu a gaban kotu. To, magatakardan jami'ar da shi shugaban ƙasa ya halarta wadda ake kira Chicago State University ya yi rantsuwa ya gabatar da wasu bayanai, amma ba a kotu ba, a ofishin lauyoyin shi ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar, kuma a Amurka. Ya gabatar da wasu bayanai na shaidar takarda ta kammala karatu na shi shugaban ƙasa da kuma shaidar cewa ya halarci wannan makaranta kuma ya kammala karatunsa a shekarar da ya ce ya kammala karatu. Saboda haka waɗannan lauyoyi na Atiku Abubakar rubutu a ruwa suka yi masa, rubutu a ruwa suka yi masa wanda ba zai karantu ba.
Ko yaya masana shari'a ke ganin yadda shari'ar za ta kasance? Barista Ma'aruf Muhammad Yakasai lauya ne mai zaman kansa.
Na abin da kotu take lura da shi la'akari da shi shine yawanci me ka shigar da kara a gaban kotu, sannan kuma wace hujja ka gabatar. Kar mu manta cewa kotun ɗaukaka ƙara, wato Supreme Court, kotun matakin farko ita ce kotun ɗaukaka ƙara ta Court of Appeal, wanda ina ce nan aka saurari shari'a, kuma a nan ne ya kamata duk wata hujja da ya shafi makaranta ko a Chicago ko ma a Najeriya ne ba a Chicago ba. A nan jam'iyyar PDP ya kamata ta gabatar da takardunta da shaidunta wanda za su tabbatar da cewa ko an yi wannan makaranta ba ko certificate ɗin na bogi ne ko ba a yi bogi ba.
Yanzu dai hankulan 'yan Najeriya sun koma kotun koli domin ganin yadda sakamakon shari'ar za ta kasance. Rukayya Basha, muryar Amurka daga Abuja a Najeriya.
To, a gaida Rikayya Basha. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Yanzu dai ga Aisha ɗauke da kashi na biyu na labaran duniya.
An zaɓi ɗan majalisar wakilan Amurka Mike Johnson a matsayin kakakin majalisar Amurka a jiya Laraba, wanda hakan ya kawo ƙarshen yunkurin 'yan majalisar na tsawon kwanaki 22 na ganin an cike ɗaya daga cikin manyan mukaman gwamnatin Amurka. Yanzu shine na biyu cikin jerin mutanen da za su iya mulkin ƙasar. Duk 'yan Democrat da ke majalisar wakilai 209 sun zaɓi shugaban marasa rinjaye Hakeem Jeffries. Johnson, wanda yake wakiltar jihar Louisiana da ke kudancin ƙasar, ya nemi 'yan Republican su baiwa shugaba Donald Trump goyon baya wajen murɗe sakamakon zaɓen 2020. A ƙarshe, a jiya Laraba jami'an yankin Kherson a Ukraine sun ce wani harin sama da Rasha ta kai ya lalata wani gida a birnin Berislav da tare da kashe mutum ɗaya. Sojojin saman Ukraine sun ce wato makaman kariyar hare-haren saman sun kakkaɓo wasu jirage mara matuƙa 11 da Rasha ta harbo cikin dare. Jami'ai a yankin Ukraine sun ce wani harin Rasha na jirgi mara matuki ya rusa gidaje a kusa da wata cibiyar kera makaman nukiliya.
Ministan ma'aikatar makamashin Ukraine ya sanar ta kafar Telegram cewa harin na Rasha ya faru ne daura da cibiyar makamashin nukiliya da ke Khmelnytsky, tare da lalata tagogin gine-ginen da ke daura da cibiyar makamashin nukiliya.
Labaran duniya kenan aka saurara ganin sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Kamar yadda wataƙila aka ji a labaran duniya, an zaɓi Mike Johnson, ɗan jam'iyyar Republican, a matsayin kakakin Majalisar Wakilan Amurka a ranar Laraba, wanda ya ka ƙarshen gwagwarmaya kwanaki 22 da 'yan majalisar suka yi na ciki ɗaya daga cikin manyan mukamai na shugabancin gwamnatin Amurka. Kan haka ne abokin aikin Muhammad Baballe ya zanta da Pius Ali da ke zama ɗan Ghana mazaunin Amurka kuma ɗan majalisar birnin Portland.
Sunana Pius Ali, ni a city councilor ne daga nan Portland, Maine, a jihar New England daga nan Amurka. To da Republican Party dai ya zama na suna cikin fitina, wani irin fitina ne? Ba su iya sun samu wani shugaban majalisa ba shi wannan. To a kowa sun ka zaɓa, ni dai alheri fatan da nake yi ne ya sa ya iya yin aiki ya taimaki mutanen Amurka, domin inda muke nan a ƙasar Amurka akwai mutanen Amurka na fuskantar wahalu da yawa. In ka tafi birnayen Amurka da yawa da aka ga mutane suna waje ba gidaje. To mu da muke muna kan gwamnati na garuruka, manyan garuruka ke ƙarƙashin federal government, muna neman taimako, amma in su majalisan ba su zauna sun yi aikinsu ba, mu kuma ba mu iya mu taimaki mutanen da ke ƙarƙashin mu. Sai ina fata kowa sun ka zaɓa su 'yan Republicans ya zama na mutum ne da zai iya yi aiki da kowa ba tare da sa ra'ayin nan nasu da yake ba baya taimakon Americans, domin ra'ayin Republicans, Republicans kawai yake taimaka.
Kowaye ne Mike Johnson?
To shi Mike Johnson dai a mutum ne da yake ina tama ya yi shekara 8 a majalisar nan, kuma yana cikin waɗanda sun ka goya da Sarki Trump, sun ka goya masa baya lokacin da ya ce kuri'an da aka jefa shi bai yarda da shi ba. Shi wannan yana cikin wanda suka kuma baya son baki, yana cikin waɗanda ke cewa mu gina wall,
Gina katanga ba,
a sa baki ta su shigo. Sai sa 'yan Republicans ba su samu cikin Republicans ba su samu wani za su zaɓi shi wan. Sai sa na ce Allah dai ya sa waɗannan ra'ayin da yake tare da shi kai ya zamana shi ne wanda zai tura, in ba haka ba mu samu yi ma mutanen Amurka komai.
To, kana ganin cewa yanzu yanda aka samu ɓangarori biyu na masu ra'ayin riƙau a majalisar da kuma masu sassaucin ra'ayi, kana ganin ko shi sabon shugaban zai iya haɗa kan majalisar, wato ɓangaren 'yan Republican da Democrat, domin a samu a yi ayyukan da ya kamata?
Yanda ya kamata ya zama kenan, domin aka ɗauke ka kan shugabanci a majalisa da ya zama na wannan majalisa suna represent wani kowa daga Amurka. A wannan lokaci da ya kamata a ce inda aka yi adalci ka manta masu ideology ka, su ra'ayin da kake tare da shi. To amma mun ka duba wanda sun ka cire shekaran jiya da wanda suka zaɓa da wanda ya nemi a zaɓe shi bai samu ba, duk su ukun duka ba mutane ba ne da ya zama na da su aiki da waɗansu. Sun fi gane su tura ra'ayinsu na Republicans ya fi su tura ra'ayin abin da zai taimaki Americans.
To a gaida Muhammad Hafiz Baballe da wannan tattaunawar. To idan aka biyo mu a shirinmu na hantsi za mu kama wannan rahoton.
'Yan uwa sun yi dafifi suna murnar sako Bawa wanda ke sanye da jamfa da hula ba kamar yadda yake shiga baƙaƙen kaya a lokacin yana jagorantar hukumar EFCC ba. An sako Abdulrashid Bawa wanda tsohon shugaba Buhari ya naɗa bayan kawar da Ibrahim Magu ba tare da gurfana gaban kotu ba. Da yake ba a samu sanarwa ta bayani filla-filla kan yadda binciken ya kasance da irin bayanan sirri da aka samu ba, za a jira a ga yadda rayuwar Bawa za ta kasance a waje da madafun ikon kamawa da gurfanar da waɗanda ake tuhuma gaban kotu.
To sai a biyo mu shirinmu na hantsi domin jin cikakken wannan rahoton. Ana sauraron sashen Hausa na Murya Amurka ne daga nan birnin Washington DC a kan mitoci 19, 31, 49 da 60, sai kuma kilo 1530 a matsakaicin zango. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Baya haka, a duk lokacin da ake so za a zuwa shafin mu na yanar gizo ta adireshin mu na voahausa.com. Yanzu haka dai a nan Washington DC a na cewa ƙarfe 1 da minti goma, wato da minti 16 na dare. Ga shirinmu na gaba.
Dan za ga mutum ina manomi, to na zo ina son na yi noman, takin nan nawa zan siye shi? Na tafi wajen noman, 'yan ta'adda sun zo sun kama mutum. Ka noma, inda za ka kai a sarrafa maka kayan wahala.
Masu saurare, Assalamu alaikum, barkamu da asuba, barkamu kuma da sake saduwa da kuwa wani sabon shirin Domin Iyali. Alheri Grace Abdu ke muku fata alheri da kuma fata iyali na lafiya. Idan kuna biye da mu, shirin Domin Iyali ya gayyaci masu ruwa da tsaki domin nazarin yadda koma bayan tattalin arziki da tsadar rayuwa ke tasiri a tsakanin iyali. Yau ma muna tare da bakin namu Dr. Abdulsalam Kari na Jami'ar Sa'adatu Rimi da ke Kano, da magidanci Malam Abdulra'uf Musa Salisu, sai uwar gida Hajiya Hadiza Suleiman. Barin hanin taku ga Mahmud Ibrahim Kwari da ya jagoranci tattaunawan.
Wai ya zancen biki ne da mata suke yi da sauran abubuwa yanzu, yana yiwuwa?
Yana yiwuwa.
To me yasa ke yiwuwa?
Abin da isa ike yiwuwa, har idan Allah ya taimaki mace, aka ce yau bikin yarta ya zo, tunda na gani a kaina, aka ce shekara ɗaya, to in dai Allah ya rufa mata asiri, za ta zo, za ka ga Allah ya sa mata albarka a sana'arta da ɗari da kwabo. Za ka ga maran bikin za ka ji ana kaman ba ita ta yi ba.
Wannan kina magana ne ga waɗanda suke da sana'o'in hannu ko kuma jari da suke da shi.
Kaman wanda baya sana'a? To, kaman wanda baya sana'a, abinda miji yayi ita ma sai ta haƙura, kar ta takura kanta. Ina ganin in ta takura kanta, wahal da rayuwarta za ta. Amma in ta tsaya iyayen da Allah ya tsaye da ita ta shi kenan, sai ta zauna lafiya.
Wai Hajiya, tun da kuke mu'amalanta juna akan yanayin nan na ƙasa, wai me mata suke faɗa ne a cikin gida?
Gaskiya ana karɓar kebur. Mata suna shan wahala. Ana karɓar kebur. Ba za ka san mata suna shan wahala ba sai ka je Koki gidan Hajiya Mariya. Sannan za ka tausaya wa kanka, ka tausaya wa al'ummar manzon Allah.
Me ke faru a can?
Ka san suna raba buredi.
Eh, ana raba biredi.
Tun ana raba ɗaiɗai, yanzu mutum ɗaya za a iya raba su su biyu. Wani namijin ma da nan ido gara. Safe ya karɓo wa iyalinsa koko rana, amma ina ganin wannan yawanci mutuwar zuciya ne gaskiya. In dai namiji ya kai namiji, bai dace a ce ya je ya karɓo koko ya zo ya kawo ka fita in ba larura ba ko ka tsufa, ma in dai da ƙwarinka ka tafi, Allah zai baka.
Dr. Abdulsalam, kuna ta da alƙalma cewa wannan matsalolin da muke magana iyalai suke fuskanta da ƙalubale iri-iri yana da nasaba da rashin aikin yi. Wai ta falsafar ilimi, menene rashin aikin yi ne?
To, shi rashin aikin yi ta falsafar ilimi za
Kuma sannan in ƙara maka, wake da alhakin samar da aikin yi?
To, shi na farko da idan aka ce rashin aikin yi, za ka iya ba shi ma'ana ɗayan guda biyu. Fiye da kaso 99 na al'ummar Najeriya, yadda muke kallon rashin aikin yi mu a ilimance ba shi ne rashin aikin yi ba. Shi rashin aikin yi wani yanayi ne da mutumin da ya cancanta, ya cika duk wata ƙa'ida, kuma yake ta neman aikin bai samu aikin yin ba. Kakka ɗauka yanzu don kana da digiri ko masters ko diploma ko NCE, ga can an ce a kai takardu, kana ɗaki a kwance. Na farko mu gane rashin aikin yi wani yanayi ne da waɗansu mutane wanda suka cancanta, suka cika duk sharuɗa, kuma suke da sha'awa, kuma suke ta neman aikin, aka ɗau tsawon lokaci ba su samu wannan aikin ba. In ka koma ka ɗauki ma'anar da hukumar ƙididdiga, wannan National Bureau of Statistics a Najeriya, a da can.
Duk mutumin da a sati baya yin aiki na aƙalla awa 30, to akan ce wannan yana cikin waɗanda ba su da aikin yi. Yanzu baya-baya sai aka mai da shi awa 20, amma wata 3 baya ita yanzu gwamnati ta ce ta fito da sabuwar manhaja, duk ɗan Najeriyan da a sati kake iya yin aikin awa 1 ake biyan ka. Ko da yanzu ne a ce ka fito titi, wani ya ce ɗaukan min dakon kayan nan kai mun can wajen, a ɗan baka wani abu, in dai aka lissafa.